Na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni ba ne.
Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata.
Sadiq fa baya son ki.
Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Amma kuma da ƙarshe ta ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
Ki faɗa min gaskiya.
Menene kuma zai ba ku mamaki?
Sai na goge nan daga zuciyarsa. Gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ubangiji ya min wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi saicu da juna?
Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Lallai za ki ba da kyautar 'ya'yanki ga aljanu.
Na shiga uku.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan kudirin ba, to ki sani akwai ƙura.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Hajiya, har yanzu sauran 'yan aikin ne?
Ita ce dai guda ɗaya mai bakin jinin da aka kai ta take da iska bakin aljani ta kama matar gidan ta mata dukan tsiya aka dawo da ita.
To me ya shafi aikin gida da bakin aljani?
Tashi zaki ki je ki same ta ki bata haƙuri ta yafe miki.
Tabɗin ja, ba ta haƙuri. Alkur'an ba zan iya ba.
Abin da zan gaya miki, zaman yarinyar nan a nan shine mafi alheri a gare mu a gare ta.
Babu wani alheri, alheri ɗaya ta je birni ta nemo mana kuɗi kawai. Ehe.
To wallahi ba zai yi ba. Da kai da Laure akwai mai satan mun kuɗi a cikin gidan nan.
Akwai wani kwano a can ki zuba mu.
Ke faruwa? Amma ka ji kunya wallahi, katon banza katon sha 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 kawai. Wannan karamar yarinyar, muje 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 muje. Wallahi na gane ka, sai mun ɗauki mataki a kanka. Sha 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 kawai.
Lafiya na ganki wannan lafiya?
Hajiya, taimako na suka yi.
Taimako kamar na me? Taimakon me wai ina tambayar kin musu? Taimakon me ba Allah?
Wallahi Hajiya, na tafi na ganta da wasu 'yan iska suna ƙoƙarin yi mata.
Kwace mun kuɗi.
Ni zancen kuɗi yanzu babu kuɗin kenan? Babu kuɗin kenan ni ai ban ni da ka batta ma kawai ni an kawo kuɗi na ni ya fiye mun farin ciki. Amma ka ɗauko ta ka kawo ta babu kuɗi? Fyaɗe? To ina kuɗin suke? Ni ba da kuɗi kawai sun suka fi damuna a rayuwa ta yanzu. A'a, ina kuɗi? Kina jajja da baya kamar mota. Ina kuɗi? Yanzu shi kenan babu kuɗin daga taimakon babu kuɗi kenan? To ai ni wannan taimakon bai mun ba. Ni kawai da kuɗi na ku kawo min duk abin da ya mata mata. Babu ruwa na, ni na fi son kuɗi na da komai. Je ka, an gode. Iye, yanzu shi kenan kin mun asara kenan? Kika ɗauko baki kamar na tsohon raƙumi yana shan ruwa? To ungo, ki kulle min gidan, ki min shara, ki gyaggyara min shara, kai mun asara kuɗi. Kai mun asara kuɗi yau, kai mun Me amfanin zuwan su ba kuɗi? Ba ta kashe ta ma.
Ba haka ba ne, ya kamata a ce kin yi min waya ai, kin gane ko? Eh. Ya dai? Ya ina magana kin wani cisku ne? Ko na gaya miki wani abu ne da ya bata miki rai? Na canja kamanni ne? To menene? Me? Yawwa, kin gane ko? Ɗaya a tara da ɗaya biyu kenan. Biyu a tara da biyu huɗu. Kin gane ko? Saboda ko wayancan ƙofofin da muka shiga yanzu na nuna miki. Kin ga ƙwaya huɗu ne ai. To in aka zo aka tara da wannan tagar da wannan tagar, kin ga biyu kenan ko? To kin ga in aka tara shida. To idan aka kwashe biyar nawa kenan?
Ƙofa ɗaya ma.
Ya haka ya ɗaliba ta zo ina koya mata ilimin lissafi.
Ka kauce.
A'a, ba za a yi haka ba.
Ka kauce.
Billahi lazi, kin gane ko? Ina so ki fahimta.
Na ce ka kauce.
Idan kika saki yarinyar nan ta faɗa a jarrabawa, to gaskiya baki kyauta mata ba. Kin gane ko?
Na ce ka kauce.
Zuwa ta nake koya mata ilimin lissafi ne. Kin gane ko? Ki mata bayani mana ma ɗaliba tana kina gani?
Na ce ka kauce. Zan fa kashe kan kashe ta.
Wuƙa ce fa wannan. Ka.
Salamu alaikum. Alhaji, lafiya? Na ji wayar ka tsakar ranar nan. Latu? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda zan ɗau mataki a kanta. Latu? Latu?
Da an hajiya.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sona, kwalba kin je gidan ja baki. Kin haɗa ta da cikin ta ko? Kin je kin haɗa. Kin je. Ya mun. Kin je kin gaya masa za ta zai auri Fauziya. Kin je za ki mu je za ki ne ba za ki daina gulma ba. Munafuka, ba abin da kika yi sai munafurci da gulma. Za ki dawo. Duk inda kika je za ki da ki same ni. Ah. Cabbe.
Lafiya na kina kuka?
Lati, lafiya kike kuka?
Wallahi na yi da na sanin zuwa na garin nan. Dan da a ƙauye nake, da tuni ina gurin tsinta ko ina rafi.
Ni kaina ina da na sanin zuwa birnin nan. Gashi na zo birnin babu abin da na tsinana sai cin mutunci da wulaƙanci nake fuskanta.
Ni kaɗai na san abin da nake fuskanta a gidan aikina. Yarinya Hajiya ita ma ta takura min, ta sa ni a gaba, haka yaron ta Musan ya takura min, wai so na ike, ni kuma na fahimci yaudara ta kawai yake yi.
Ba gara ma ke ba, ni da aka yi min sharri.
Sharrin me aka yi miki?
Wai baƙin aljani ne da ni.
Bakin aljani.
Salamu alaikum. Kai, ina aikin da sai ka kira zo same ki a zaune. Latu, me ya kaki gidan ke kuma? Lafiya? Ba za ki gama abin da ya kaki gidan ba, kuka tsaya kuna kuskus kuna yi da ni sai Allah ya kawo ni. To ga mu abin da ya kaki gidan. Ba za ki faɗa muka sai na haɗa kanki da garu? To ke munafukan da kika bar wankin kika taso kika zo kuke kuskus kuke zagi na. Ba za ki faɗa ba? Ba za ki ke kuma ba? Zo nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Latu! Latu! Ki kama abinci na mana.
Ai tun da na mata duka, ta bar gidan nan bata dawo ba.
Alaka tafi yawon gantalin nata da ta saba.
Za ta aikata, na ga alama idon ta ya buɗe. Bari an tashin jan yabo da kaina.
Ni kin sani ma tsoro nake kar ta kai ni gurin hukumar Hisba. Kin san su ne musu nuni da cewa ana bautar da su.
Ha, bautar da su momi, su da aka taimako su aka fitar da su daga wannan ƙauyen, kina kallon ruwan da suke sha kamar kunu. Ta zo nan tana shan suwan ta ci kaza, ai taimaka masa aka yi kuma sun kai za mu fito ai.
Bari dai in buga wa Hajiya Ladi ta san halin da ake ciki tun wuri.
Ban yi sa'a kawo 'yan aiki ba. Na kawo masu bani matsala, masu bani wahala. Wallahi ban ci sa'a ku ba. Ban ci sa'a ku ba. Kada Allah ya sake maimaita min irin ku da na ɗebo mu kaina jaraba. Ga bakin jini. Kowace aka kai ta ta dawo. To har in ba za ki zauna a gidan Hajiya Hadiza ba, to ba yanda zan yi da ke. Kuma dole ne ki koma gidan Hajiya Hadiza da zama.
Hajiya, ni ina so in koma ƙauye in ci gaba da zamana.
Za ki koma ƙauye? Me kika tsina na da za ki koma ƙauye? Haka tsingirakin ki za ki koma ƙauye? Ai abun kunya ne ma ki koma ƙauye baki tara mu iyayenki komai ba. Ki ce za ki koma ƙauye. To me za ki kai musu? Baki za ki kai musu? Kin yi ka takarda haƙora ka bayan yi barin ƙashi? To ba za ki koma ba sai kin haɗa min kuɗi na da na kashe. Hello? I, ga ta nan. Ina mata faɗa wallahi, dan Allah ki haƙuri. In Allah ya yarda zan dawo miki da ita. Yau yau ma ba sai gobe ba. Ki yi haƙuri dan Allah. Yauwa. To na gode. Sai an jima. Abin da kika yi kenan, abin da kika yi kenan, abin da kika yi kenan, shi da kika ɗauko ƙafa kika kamo kika kwai da ita, haka kwai da ita. Munafuka, to saura ke, saura ke. Ki koma ƙauye kaushi har fuska. Ni ba taɓa ganin yara irin wa'annan ba, ni ba taɓa ɗebo yara masu baƙin jini irin wannan ba.
Me haka nake jin ihu?
Ah no, ba komai. Ba komai.
Saminu, kadai a ce maganar da nake ji gaskiya ne.
Wanne magana kuma, anti?
Tsakaninka da Mari.
Mari kuma? Mari fa kika ce?
Saminu, babu kai babu Mari. Banda wasan banza tsakaninku. Kana ji na? Na gaya maka.
Ke zaki kai makaranta a motanki?
A'a, ka bari yanzu an kusa mini zo ya kai ku makaranta. Ka gani yanzu nan na riga na yi latti. Wa alaikum salam.
Kin yi mana alƙawari fa za ki kai mu shan ice cream.
Eh mami, yawa. Mari. Doctor yana kwance a ɗaki. Idan ya tashi ki haɗa masa breakfast. Kina ji na ko? Kai kuma ka taho office ka zo ka karɓi kuɗi ka zuba min mai a cikin mota.
To an gama.
Saminu, Mari, banda wasan banza.
To.
Kuna ji na ko? Sai na dawo.
Laure! Yarinyar nan tana ina ne?
Laure!
Na'am.
Tashi da Allah. Matso ta nan. Ki ana gaya miki magana kullum ba ji kike yi ba. Ina kika je ne?
Na je ina ɗan share farfajiyan gidan.
Abin da nake so da ke shine zan fita ofis yanzu. Kina ji na? Ki tabbatar duk ayyukan gidan nan ki riga kin gama shi. Ki tabbatar kin yi aikin ki. Kuma sa'an nan ki sa ido akan Mansur. Duk abin da yake ki sa ido akan shi. Kina ji na ko?
Sai kin dawo. Kula da wannan ƙaton gardin. Ta.
Ke? Me kika ce?
A ca ne bari in je in ci gaba da aiki.
To fita ki je. Kai. Wannan yarinyar ni za ta rena wayo? Ni na garin? Yawwa, alhamdulillah. Tunda dai wannan tsallakakkiyar ta fita ai kawai sai yau in shagare walle ɗina. Abin nema ya samu, wai matar marubuci ta yi musu kirim. Har ka gani. Hello, my Z. A'a, kwantar da hankalinki. Bayan rabuwan nan tamu da na kaki gida, ai wani problem ne ya same ni. Amma yanzu komai yayi normal, kin gane ko? Kwantar da hankalinki, yau za mu haɗu. Ai ba za a fasa ba. Ƙwarai kuwa. Eh, ba komai, yanzu zan zo, kwantar da hankalinki. Ni zan zo, eh. Waye nan ne?
Ni ce, aiki nake.
To kuma aikin a nan zaki? Da Allah fita can ki ce turo min ƙofar ma. Wannan yarinyar akwai munafunci a ciki. Kuma ka gani tashi zan yi na je na watsa ruwa na fita.
Ya dai? Na za ka je?
Majalisa zan yi.
Ka gaba inda za ka je. Yau zama za mu yi da ni da kai a gidan nan mu yi hira.
To ai da kin bari na je na dawo sai in dawo mu hira abin da za mu kwana guri ɗaya.
Kaga, idan ka sake ka fita wallahi sai dai ka zauna a waje, baka isa ka shigo min gida ba. To me kuma na ɓata rai? A hakan za a yi hira? To na ji. Yi dariya an gani. Shikenan iya dariyan kenan.
Wai kai mai haɗinka da Mari ne?
Mari ta mana. Eh, ita dai. Kaga, ka fita daga idona, rufe. Ba na son mu'amalarka da Mari kwata-kwata.
Haka ma za ka ce? Kaga, ni dai ina gargaɗinka da ka fita daga hanyar Mari.
Mami! Kai da Allah ku ƙyale ni, dan Allah ku bari, wallahi da a gaje nake, na gaji. Haba.
Haba Mardiya. Yaran ki ne fa. Ki musu a hankali mana, yara ne ƙanana.
To, ikon Allah. Kana gani yanzu yanzu fa na dawo daga ofis, na fa gaji.
To dole ne a yi musu wasa yanzu? An jima za a yi ko?
Mardiya, idan biki ja yaranki a jiki ba, wa kike so ya ja miki? Kin fi son kullum ki tura 'yar aiki su tana jan su a jiki? At least spare the little time you have with them. Amma ba hantararsu ba a kowane lokaci.
Kai ko wallahi ban taɓa dawowa cikin gidan nan baka kamun complain ba. Ka fiye matsuwa wallahi.
Dadi, wai me yasa Mummy kullum cikin fushi take?
Kaga ba fushi take ba. Kaga ai ta da koren aiki ne. Ta gaji ne. Wato work stress ne yake damunta. Ka fahimta?
Mari? Kai? To wai ina yarinyar ta shiga ne? Ha? Ok. Katsawen ma take yi? Malam, Kai ka fiye shashanci, da Allah ina ga Mari ta yi.
Eh? Wace mari?
Mari mana.
Au, ce ma yan maririya ta nan kenan. Yanzu ta hawa dai saute nan.
Jarababbiya ta bi shi kenan ko?
Duniya da wuyar zama duniya. Haka za a kare wallahi. Haka za a kare a wahale. Ai wannan ba sa wannan marin sai ta karhi dan iska.
Kai?
Na.
Zo nan, ina za ka je?
Na?
Na ce ina za ka?
Dama dai wannan ne yi haɗari shine zan ji yi min waya.
Hatsari da daddaren nan?
Ana yi ai.
Kai dai ka rantse sai ka fita kenan.
To amma dai in ma dai ban fita ba dai ai kya ban dai na je na yi fitsari ko.
Duk ɗakin da ke cikin nan ka kasa fitsari a ciki sai ka fita?
Gaskiya tsoro nake ji.
Mu je raka ka.
Fitsari?
Eh, mu je.
To sai ki shige gaba.
Mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Kai Mari, na ji daɗin zuwan ki gaskiya. Ya gida? Ya aiki? Yawwa. Ga lemo nake so. Hmm? Nake so ki. Wannan? Gashi. Ki saki jikinki mana, me ya faru? Kin Mari? Me yasa baki saki jikinki ba?
Ina son koma gida saboda ka an ta da bata same ni ba, zan kai yara ɗaki su yi bacci.
Waye? Who is that? Ya kai?
Kai, ina Mari?
Na gaya maka Mari bata zo nan ba. Rabona da Mari tun daga kata muka sha madara nan.
Haka zaka ce ko? To wallahi idan har na tabbatar Mari tana cikin nan, Allah sai kai ba a zakin ta, karka ce mun faɗa ma ba.
Mari, menene? Lafiya sa? Me faru Saminu?
Duka na.
Waye da kiki?
Sani.
Haba. Hajiya, ya ku kwashe naman ba ku bani ba.
Ta saurara min do Allah. Kun saba cin nama a ƙauye ne? Za ki ce an kwashe nama? Za a nuna halin a gidan masu kuɗi?
Ga wannan Alhaji ya ce a baku kuɗin mota. Wace ce babin lantana?
Ni ce.
To an gode, madalla.
Mun gode Hajiya. Allah ya saka da
Yanzu ka duba ka gani, Lami da Raha sun je binni wajen 'ya'yansu.
Sun je sun samu abin alkhairi, sun samu arziki, sun zo da dukiya garin nan. Amma ni kullum shikenan ga ni nan kawai kamar kazar mayu.
Ai babu laifi don uba ya so turare ya ba yarsa. Saboda haka ki karɓa, in kin yi wanka gobe ki fesa, kin ji? Bari kin ga fa irin sa.